فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا؟
الله يبارك. الله يبارك. إياكم. إن شاء الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، 'Yan uwa musulmi, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Juma'a 7 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina, shekara ta 1446, wanda ya zo daidai da 7 ga watan 3, miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam, idan tarihi ya inganta, shekara ta 2025. Muna wa Allah godiya wanda cikin ikonsa da yardansa da ƙaddarawansa ya sake ba mu ikon haɗuwa a wannan yammaci don ci gaba da karatunmu na tafsirin yamma a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Dutsen Tanshi a nan jihar Bauchi, Najeriya. Muna roƙon Ubangiji kamar yadda ya tara mu a wannan guri mai albarka, ya tara mu haka nan a cikin gidan rahama ranar gobe kiyama. Allah ya mana gafara, ya yafe mana kurakuranmu, ya ba mu rayuwa mai kyau kuma ya ba mu ƙarshe mai kyau. Kullum kafin mu fara karatu mukan nemi addu'a a gurin ‘yan uwa musulmi da suke tare da mu a ko'ina suke a duniya wa malaminmu, wato Dr. Idris Abdulaziz hafizahullah. Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi lafiya, Allah ya ba shi ikon cin jarabawa na wannan jinya wanda yake fama da ita. Allah ya sa ta zama kafara gare shi na kurakuransa, Allah kuma ya sa ta zama silan samunsa gidan aljanna, kuma aljanna firdausi tare da mu baki ɗaya. Sannan Dukkan marasa lafiya musulmi ko ina suke, su ma muna yi musu irin wannan addu'a, sawa'un mun san su ko ba mu san su ba. Allah ya ba mu lafiya gaba ɗaya. Allah ya azurta mu da cin jarrabawa. Rayuwa ba ta rabuwa da jarrabawa. Insha Allahu za mu ci gaba da tafsirin Alƙur'ani kamar yadda muka saba. Idan ba ku manta ba, a wannan karatu namu muna nan a cikin Suratul Furqan. Jiya, idan ban manta ba, mun tsaya akan ayar da Allah yake cewa wa kadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwan minal mujrimina wa kafa bi rabbika hadiyan wa nasira. Akan wannan ayar muka kwana a jiya. Ayar da ke bayani akan cewa babu wani annabi daga cikin annabawa ko wani manzo daga cikin manzanni da suka gabata face sai da aka saka masa abokan gaba, abokan faɗa, abokan adawa masu ƙoƙarin ɓata shi, wa'anda suka zama masa jarrabawa sa'ilin da'awarsa. Kuma haka ne, ba abin ya tsaya ne kawai ga annabawa ba, har sauran malamai ma masu da'awa, malamai ma masu wa'azi suna da abokan gaba, suna da masu yi musu ƙulle-ƙulle, suna da masu yi musu makirci, suna da masu neman ma rayuwarsu. Idan ka duba marigayi a Sheikh Ja'far Mahmud Adam, su waye suka kashe shi? Maƙiya, maƙiya gaskiya, maƙiya maganan Allah, wa'anda su ba sa son a faɗa wa duniya gaskiya ta sani. Sakamakon haka shi kuma yana faɗan gaskiya, yana faɗan abu a yadda abu yake, yana isar da saƙo yadda saƙo yake, ba ɓoye-ɓoye a ciki. Da aka yi adawar a kwance-kwance, ko kuma aka yi adawar a fake, aka yi adawar ta wasu hanyoyi daban, aka ga adawar ba ta magance komai ba, sai aka ce to abin da za a yi don a ga kamar an magance shi ne a raba shi da rayuwarsa. Sai aka raba shi da rayuwarsa, ana ganin kamar wai an disha shi gaskiya, a wallahi ƙarya ne. Duk sa'an da ka kau da wani mai gaskiya, to Allah zai sake kawo wani irin shi ko wanda ya fi shi. Sanda ka kau da wani mai da'awa ta gaskiya, to Allah zai kawo wani wanda zai yi da'awa kamar tasa ko wanda ta tsara tasa. Shi yasa kullum muke cewa hatta wannan majalisi da wasu suke cewa ai ana zafafawa, ai ana buɗe wuta yana yin yawa, wallahi da sauƙi. Akwai 'yan matasa masu zuwa daga baya suna nan, wallahi in suka zo wutan da za su buɗe ma sai an ce wallahi gara wanda da ake cewa yana buɗe wuta ɗin, saboda buɗe wutansu ma in suka buɗe ba rufewa. Saboda haka dan ka kashe mai gaskiya ko mai da'awa ta Allah don wai ka disha shi da'awarsa, wallahi ka yi aikin banza, wallahi ka yi aikin banza. Suna nan da yawa inda ana disha shi addini ta wannan hanya, da wallahi yanzu ma ba a jin ɗuriyan addinin nan. To saboda haka kowane annabi ya samu irin wa'annan. Wa kadhalika dukkan wani mai kira zuwa ga Allah ma ba zai rabu da wannan ba. Ash-Sheikh Muhammad Awwal Albani Zaria, su waye suka kashe shi? Irin waɗannan abokan gaba mujirman. Wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan min al-mujrimina amma wa kafa bi rabbika hadiyan wa nasira. Umar ɗan Meshiya, su waye suka kashe shi? Irin waɗannan mutanen ne. Saboda haka duk wani malami mai kira zuwa ga Allah, wallahi kawai ya haƙuri. Dan abin da mutane suke kake faɗa, kuma mutane ba sa son ka dinga faɗa abin da suke. Ɗan mutum babban ɓarawo ne, macuci, mayaudari, to baya son ka yi magana a kansa. Idan mutum ɗan luwaɗi ne, baya son ka yi magana a kansa. In mutum mazinaci ne, baya son ka yi magana a kansa. In mutum ɓarawon kuɗin gwamnati ne, baya son ka yi magana a kansa. Da zaran ka yi magana a kansa kuwa, to zai fito da fikokinsa da faratunsa zai yayyaga ka. To Allah kuma a lokacin sai ya ce masa ƙarya yake, ba zai iya ba. Allah ya ce masa ba zai iya ba. Saboda haka masu da'awa ku yi haƙuri, masu kira zuwa ga Allah ku yi haƙuri, ku daure, ku daure, ku daure. Kun dinga haɗuwa da irin waɗannan ƴan iskan kenan. A yanzu ba ka gani? Sai ka samu wani malami ne na addini, ya yi karatun addini, ya yi research akan addini, ya tafiyar da rayuwarsa akan koyon addini, sai ya zo ya ba da fatawa ta addinin musulunci ta ilimi, amma sai wani jahili daƙiƙi kidahumi da bai san komai ba a addinin musulunci sai ka ji cewa malamin ƙarya yake, kawai saboda yana da adawa da shi. Ƙarya yake, ba haka ba ne. Shi kuma ko da za ka sa mai bindiga a kunnensa da sunan za a kashe shi in bai kawo dalili akan abin da ya faɗa ba, wallahi sai dai ka kashe shi babu. Amma ka zai bayyana wannan adawar ya kalubalanci malamin addini ma'abucin ilimi wanda ya faɗi abu bisa ga hujja da madogara, saboda adawa kawai da ƙiyayya. Ba komai kuma ya jawo ƙiyayyar ba illa kira zuwa ga addini shine kawai. Dan babu wanda aka fi ma yin adawa da shi irin mai kira zuwa ga addini, shi ya fi kowa. To dama al'ulama'u warasatul anbiya, malamai magada annabawa ne, magada annabawa ne. Tunda ko sun gaji annabawa, kaga irin abin da ya tashi. Saboda haka mu yi haƙuri, fasbir sabaran jamila, ka yi haƙuri, haƙuri mai kyau. Amma in dai za ka yi wa'azi, za ka yi faɗakarwa, ‘yan dirama za su dinga jin haushinka. Yanzu idan mutum ɗan dirama ne, in ka taɓo diramarsa, to daga nan ka koma abokin gabansa kenan. A madadin ya ji daɗi ya yi murna, wane ya faɗakar da ni, ashe dama ina shirin dirama, ina kiɗe-kiɗe, ina wasanni daban-daban masu gurɓata tarbiyya, masu ɓata tarbiyya, gashi wannan malamin ya faɗakar da ni, ya mun nasiha, na gode. A'a, sai dai ya tsiri gaba da adawa da faɗa da wannan malami ɗin. To Allah ka tsare mu. Saboda haka wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan minal mujrimina wa kafa bi rabbika hadiyan wa nasira. Allah ka shirye mu. Sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين كفروا لولا نزل عليه قرآنا. وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة. كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا.
To kullum kun san mutumin da baya son gaskiya, ba kuma gaskiyar yake nufi ba. So da yawa duk maganar da ka kawo masa sai ya yi ƙoƙarin kawo maka wata magana ta daban. Kifaɗi, wannan shi ake ce masa kifaɗi. Kifaɗi. Idan ka faɗi wannan, ya faɗi wannan. In ka ce kaza, ya ce kaza. In ba ku manta ba, Tun daga farkon suran nan da muke ta karatu, mun karanta tambayoyi da kafirai suka dinga yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma neman abubuwa a gurinsa. In ya tsallake wannan, su kawo masa wannan. In ya tsallake wannan, su kawo masa wannan. In ya tsallake wannan, su kawo masa wannan. Tambayan ƙural suke yi, kuma Allah ba zai bari a ƙure annabinsa ba. Bai yiwuwa Allah ba zai bari a ƙure annabinsa ba. Da haka duk tambayan da aka yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya ba da amsar tambayan da aka masa. Yas'alunaka anir ruh, qul ruhu min amri rabbi, ko ba haka ba ne?
يسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا.
Saboda haka duk wata tambaya da aka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah yakan bashi amsa da zai bayar. Allah yakan bashi amsa. Zai ba da amsa. Wa yas'alunaka an dhil qarnaini qul sa'atlu alaykum minhu.
ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا.
Allah ya ce wa yas'alunaka an dhil qarnaini, suna tambayan kama game da dhil qarnaini. Duk fa wajen kar su yi imani ne. In aka yi nan sai su yi nan, in aka yi nan sai su yi nan, in aka yi nan sai su yi nan. In suka yi wannan tambayar aka ba su amsa, sai su ƙirƙiro wata. Wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. Shaytanu suna yin wahayi zuwa ga majibintansu, zuwa ga jama'arsu, don su yi ja in ja da ku. In ka ba su amsa, sai a ce to ku tambaye shi kuma, to ku ce masa to kaza fa, to ya aka yi kaza kuma ya faru, ya aka yi to kaza ya faru, to ya aka yi kaza, to kaza fa. Sai su yi tambaya kan wani abun da suke da tarihinsa a can baya, don su gani za ka iya ba da amsa ko ba za ka bayar ba. Kawai samu gurin makalewa, sai yi tambaya kan Ashabul Kahfi. Allah ya saukar da aya a sura sukutum ma, sunanta Suratul Kahfi. Sai yi tambaya akan Zulqarnaini, aka ba da amsa. Sai yi tambaya anin ruh, Allah ya ba da amsa. Tambayoyin suna nan rututu, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Wai shedan yana guda musu za su iya ƙure annabin Allah. Wallahi ba za su iya ba. Duk wanda Allah ya rufa masa, wallahi baka isa ka buɗe masa ba. Duk wanda Allah ya buɗa masa kuwa, wallahi baka isa ka rufe masa ba. Duk wanda Allah ya karrama shi, baka isa ka walakanta shi ba. Duk wanda Allah ya walakanta shi kuma, baka isa ka karrama shi ba. Wa man yuhinillahu fama lahu min mukrim. Duk wanda Allah ya walakanta shi, ba wani mai karrama shi. Wa kadhalika kuma duk wanda Allah ya karrama shi, ba mai walakanta shi. To kaga yanzu kuma bayan ji wa'ancan tambayoyin ɗaya bayan ɗaya, su kawo wannan, Allah ya ba su amsa, su kawo wannan, Allah ya ba su amsa, su kawo wannan, Allah ya ba su amsa. In ba ku manta ba, ai mun karanta da yawa a wannan sura. Me yasa ba za a saukar mana da mala'iku ba? Auna rabbana. Me yasa ba za a mana kaza ba? Me yasa to ba za a mana kaza ba? Me yasa to da ba a yi kaza ba? In dai annabin Allah ne, in dai manzon Allah ne, in dai gaskiya ne, ba ƙarya ba ne yake yi, to me yasa kaza bai faru ba? Duk tambayar suka kuma sai Allah ya ba su amsa. Da haka yanzu sun yi ƙoƙari a can. Alƙur'ani in ana karantawa sai su fara, me Hausa suke cewa ne? Wancan na ho ho ho, me ake ce masa? Harkowa. Sai ta harkowa. Da zara annabi ya fara karanta alƙur'ani sai su fara harkowa, ta wani ihu, suna wani ƙara, wai dan kada ji alƙur'ani din. Duk da haka wallahi bai hana ba aka ji alƙur'ani.
وقالوا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون.
Suka ce, su kafirai suka ce, la tasma'u li hadha alquran, kar ku saurari wannan alqur'ani din, kar ku saurare shi, kar ku ba da sauraron ku zuwa ga alqur'ani ɗin nan, ku yi hargowa a ciki ko za ku ci galaba. Kar ku bar Muhammadu ya ci gaba da karanta alqur'ani ɗin nan, zai batar muku da mutane, zai juya kwakwalanku da zukatanku. Amma ina, sako ne na Allah, ba mai iya hanawa sai ya isa. To yanzu kuma kun ji tambayar da suke wa annabi a nan.
Cewa ka ce kai annabin Allah ne, eh, ka ce kai manzon Allah ne, eh, ka ce kai ɗan aikan Allah ne, eh, to me yasa kai littafin naka da aka sauko maka da shi ɗin ba a sauko maka da shi a lokaci ɗaya ba? Ai mu mun san annabawan baya littafansu gaba ɗaya babu wanda aka dinga saukar masa littafinsa kaɗan kaɗan, lokaci guda aka saukar da shi. Allah ya saukar da Attaura su kutum lokaci ɗaya wa Annabi Musa. Allah ya saukar da Zabura su kutum lokaci ɗaya ga annabi waye? Annabi Dawud, Zabura ba? Sa'annan Allah ya saukar da Attaura wa annabi waye? Musa. Allah ya saukar da Linjila ga Annabi Isa alaihi salam. Kuma duka an saukar da su ne jumlatan wahida, a lokaci ɗaya. To tunda su ma annabawa ne, kai ma annabi ne, su manzanni ne, kai ma manzo ne, a'a, to me bambanci tsakaninka da su? Tunda kai manzo ne, su ma manzanni ne, annabi ne kai, su ma annabawa ne, kuma littafin su littafin Allah ne, kai ma littafin ka littafin Allah ne, to me yasa kai littafin ka Alqur'anin ba a saukar da shi ba jumlatan wahida? Ai da sai a saukar da Alqur'ani kawai, a saukar maka da shi zuwa duniya lokaci ɗaya, amma sai aka dinga saukar maka har tsawon shekara 23. Me yasa aka yi haka? Kun ga wannan tambaya ne na Ƙuran. Kuma haka in ka duba, eh, lallai littafan farko dukansu a lokaci ɗaya aka saukar da su. Amma Alƙur'ani an saukar da shi zuwa gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin shekara 23. Shekara 13 a Makka, shekara 10 a ina? A Madina. Ana saukar da shi daki daki, daki daki, daki daki, daki daki, daki daki, daki daki. In wani abu ya taso sai a saukar da aya. In an nemi wani hukunci ko wani abun nan sai a saukar da aya. In wani abu ya faru sai a saukar da aya. In wani abu ya kasance sai a saukar da aya, sai a saukar da sura. Haka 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 aka dinga saukarwa har sai da aka yi shekara 23 ana saukarwa. To wai a daidai wannan gurin shine kafirai suke tambaya masu ja da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa in shi annabin Allah ne, me yasa to ba a saukar da Alqur'ani ba a lokaci ɗaya, daf'atan wahida? Ai shi ma sai a saukar da shi lokaci ɗaya. Ko akwai bambanci ne tsakaninka da annabawan da suka wuce din ne? Tambayar da suke kenan a nan, suna cewa laula unzila alqur'anu jumlatan wahida. Me yasa to ba a saukar da Alqur'ani ba a lokaci guda? Me yasa? Ai sai a saukar da shi kamar yadda aka saukar Annabi Musa at-Taura, kamar yadda aka saukar Annabi Isa Linjila, kamar yadda aka saukar Annabi Dawud da Zabura, sai a saukar da shi kamar haka. Shine Allah ya ce kadhalika linuthabbita bihi fu'adaka. Kadhalika linuthabbita bihi fu'adaka. Wato kadhalika ai anzalnahu kadhalika. Kuna ganewa? Kadhalika inda ma'anarsa ai anzalnahu mufarraqan kadhalika. Mun saukar da shi ne a rarraba kamar haka, kamar yadda kuka gani ɗin nan. Mun saukar da shi ne linuthabbita bihi fu'adaka, dan mu tabbatar da zuciyanka da shi. Saboda aka saukar da shi gaba ɗaya a lokaci ɗaya, da Allah haddace shi a lokaci guda ɗaya zai zama da wahala ga annabi. Kuma shi kuma shi annabi ummi ne, ummiyun la yaktubu wa la yaqra'u, la yaktubu wa la yaqra'u. Annabi ummiyi ne, baya karatu baya rubutu. Me yasa ake ce masa ummiyi ne? Ummiyun ɗin nan nisbatun ila al-ummi, nisbatun ila al-ummi, jinginawa ne zuwa ga uwa. Ummiyun bi ma'ana wai yana nan ne yadda mahaifiyarsa ta haife shi. Da mahaifiyarka ta haife ka, ka iya karatu ne? Yanzu wannan malamin da yake ba danne danne a cikin kwamfutan nan, sadda aka haife shi ya iya dannawa? Kaga bai iya ba. Ya iya shigarwa, ya iya ajiye abu a kwamfuta? Kaga bai iya ba. Sai bayan girmansa ya koya. Haka ne?
والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون.
To duk wannan aya dai suna ƙara bayanin yadda Allah ya fito da mu duniya ne. An fito da kai, duk wanda ka gan shi professor yanzu ba professor aka haife shi ba. Duk wanda ka gan shi doctor ba doctor ne aka haife shi ba. Duk wanda ka gan shi degree holder ba degree aka haife shi ba. Duk wanda ka gan shi yana turancewa ba yana turanci aka haife shi ba. Duk wanda kaga yana rubutu ba da karatu aka haife shi ba. To annabi haka yake, bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba. Saboda inda lokacin kafin a saukar masa da alƙur'ani inda ya iya rubutu ya iya karatu, sharrin nasu zai wuce misali, sai su ce shi ya ƙago. Kaga duk da sun cewa ummi din ne, amma duk da haka ai sun ce alƙur'ani shi ya ƙago. Shine Allah ma yake ce musu annabi ai ummi ne, la yaqra'u wa la yaktubu, baya karatu baya rubutu. Kaga ashe wannan ya isa ya gwada muku ashe manzon Allah ne, tunda bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba, kuma ya zo muku da wannan, ya zo aka koya masa karatun alƙur'ani na karantawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gwada maka annabin Allah ne. To wasu malaman sun fassara aya akan cewa ma'anan linuthabbita bihi fu'adaka kenan, cewa dan mu tabbatar da shi a me? Tabbatar da zuciyarka da shi. Shi me? Shi wannan alƙur'ani din, wato mu sa zuciyanka ya haddace shi, ya kiyaye shi, dan a hankali a hankali yana shiga zai ci gaba da zama. Amma aka ɗura maka shi a lokaci ɗaya, to ba lallai ne ka iya kiyaye shi ba. Wasu kuma suka ce a'a, an saukar maka da shi a hankali a hankali ne dan ka wato dan ka koyar da mu'minai shi. Wa qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nas.
وقرآنا فرقناه لتقراه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا.
Allah ya ce shi alqur'ani mun saukar da shi me? Mun saukar maka da shi a hankali a hankali. Mun saukar maka da shi ba lokaci ɗaya ba, litaqra'ahu 'ala an-nasi ala mukthin, dan ka karantawa mutane shi a hankali a hankali a hankali a hankali. Yau a baku wannan shari'ar, in kun kiyaye ta, gobe a ƙara muku, in kun kiyaye, jibi a ƙara muku, in kun kiyaye, gata a haka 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 aka dinga saukarwa. Wasu malaman sun ce linuthabbita bihi fu'adaka ma'anarsa kenan. Wasu malaman kuma suka ce a linuthabbita bihi fu'adaka. Muka ce mai na farko? Suka ce linuthabbita bihi fu'adaka, dan mu tabbatar da zuciyanka da shi, ya zamana a hankali a hankali ka dinga haddace shi ya zauna maka, ko kuma ka dinga karanta shi wa mu'minai su ma ya zauna musu, ko kuma mun saukar da shi kaɗan kaɗan ne saboda ka samu abin da za ka dinga ba mujrimai amsa. Ɗan an saukar maka da shi gaba ɗaya a lokaci ɗaya, ka san ai yaki ma ‘yar dubara ce ko? Yaki ‘yar dubara ce. Yanzu ko sojoji ne, idan aka samu sojan da bai iya kan yaki ba, sai ya karar da harsashensa, faɗa bai ƙare ba. Amma wanda yake da hikima, in ya ɗan sake sai ya ɗan yi barazana ya riƙe saura, ko ba haka ba ne? In ya ɗan yi barazana a wani gurin, amma in aka samu wanda suke so ta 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 lokaci ɗaya suka ƙare fa, sai gudu sai gudu. Saboda haka Allah ya ce alƙur'ani ɗin mun ki saukar da shi ne a lokaci ɗaya saboda mu bar shi duk sadda wani mujrimi shashasha ya maka tambaya kan wani abu, sai mu saukar masa da amsa. To duka waɗannan ma'anonin za su iya shiga cikin ayar. Kun gane? Dukkansu za su iya shiga dan mu tabbatar da shi a zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna, kuma dan mu'minai ma a karanta da su a hankali a hankali shari'o'in su riƙe, sa'annan kuma dan ya zama abun ba da amsa ga mujrimai masu tambayan iskanci. In ka yi tambaya sai Allah ya sauko da amsa. In ka yi tambaya sai Allah ya sauko da wata amsar. In ka sake gaba ka yi tambaya sai Allah ya sake sauko da wata amsar. Shi yasa Allah ya ce kadhalika linuthabbita bihi fu'adaka. Allah ya ce kamar haka muka dinga sassaukar da shi ɗin kaɗan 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 kaɗan, kuma a gurare ma daban-daban.
Kaɗan kaɗan aka saukar da shi, kuma a gurare daban-daban aka saukar da shi. Na'am, shi yasa Alƙur'ani ya kasu zuwa akwai makkiyun, akwai madaniyun. Akwai sura 'yar Makka, akwai sura 'yar Madina, akwai aya 'yar Makka, akwai aya 'yar Madina. Akwai aya 'yar Makka, akwai aya 'yar Madina. Amma idan aka ce maka 'yar Makka, ba ana nufin iya a cikin Makka kawai aka saukar da Alƙur'ani ba. Yanzu wani an kace masa aya makkiya ce, kawai abin da ke ɗauka ayar ta sauka a Makka ne ko kuma surar ta sauka a Makka. Ba haka ba ne. In aka ce maka makkiya shine ma nazala qabla al-hijrati, abin da ya sauka kafin hijira shi ake cewa makkiya. Wa ma nazala ba'da al-hijra, duk abin da ya sauka bayan hijira kuma sunansa me? Madaniya. Ko sura ce sai a ce mata madaniya, in aya ce sai a ce mata madaniya, in sura ce ta sauka kafin hijira sai a ce mata makkiya, in aya ce sai a ce mata makkiya, ko da ta sauka a wani gari ne daban ba a garin Makka ba. Considering ake da bayan hijira ne ta sauka ko kafin hijira. Za ga Alƙur'ani ya sauka a gurare daban-daban. Ƙur'ani ya sauka a Ta'if, Ƙur'ani ya sauka a Tabuka, Ƙur'ani ya sauka a Baitul Maqdis, Ƙur'ani ya sauka a gurare daban-daban. Shi yasa muke da jihatun nuzul da kuma asbabun nuzul. Akwai jihatun nuzul, akwai asbabun nuzul. Jihatun nuzul shine gurare da Alƙur'ani ya sauka. Asbabun nuzul kuma dalilan da suka sa Alƙur'ani ya sauka. To Allah ya ce mun saukar da shi a haka ne linuthabbita bihi fu'adaka, dan mu tabbatar da zuciyanka da shi. Sa'an sai Allah ya ce me kuma? Warattalnahu tartila. Allah ya ce kuma mun jeranta shi jerantawa. An gane? Mun saukar da shi kaɗan kaɗan, a hankali a hankali, a hankali a hankali, a hankali a hankali. Haka muka dinga saukar da shi. Haka muka dinga saukar da shi, warattalnahu tartila. Na'am, sai Allah ya ce,
ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا.
Allah ya ce wala ya'tunaka bimathalin illa ji'naka bil haqqi wa ahsana tafsira. Ma'ana wala ya'tunaka bimathalin, ay wala ya'tunaka bi hujjatin wala shubuhatin. Shine ma'ana wala ya'tunaka bimathalin, ba za su zo maka da wani misali ba, ba za su kawo maka wata tambaya ba face mun baka amsanta. Shine ma'ana wala ya'tunaka bimathalin, ba za su zo maka da wani misali ba, ai ba za su zo maka da wata hujja ba, ko su zo maka da wata tambaya ta shubuha wajen su rikita ka, su gwada kai ba annabin Allah ba ne, in ka kasa amsawa. Allah ce ƙarya suke, ba za su iya ba. Wala ya'tunaka bimathalin, ba za su zo maka da wani misali ba, illa ji'naka bil haqqi, sai mun zo maka da gaskiya, da amsa ta gaskiya, wa ahsana tafsira, kuma sai mun zo maka da mafi kyawun fassara, mafi kyawun bayani, dalla dalla, filla filla, ka ba su amsa kuma yadda abin yake haka. Ah, yan tambayan suka wa annabi game da Zulƙarnaini, Allah bai ba su amsa ba. Wa yas'alunaka an Zulqarnaini qul sa'atlu alaykum minhu dhikra inna makkanna lahu fil ardi wa atainahu min kulli shay'in sababa kaza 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 kaza. Aka ba da tarihinsa dalla dalla, filla filla. Sa'annan aka yi tambaya kan Ashabul Kahf, Allah ce innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda wa rabatna ala qulubihim idh qamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ardi lan nad'uwa min dunihi ilaha, har zuwa ƙarshe. Allah ya ba da bayani dalla dalla. Wa yas'alunaka anir ruh qul ruhu min amri rabbi. Sai mai kuma Allah ya ce wa ma utitu min al ilmi illa qalila. Saboda haka duk wani tambaya da aka yi, Allah ne ke ba da amsa. A'a, yanzu ba gani ba, Annabi Musa ma yaya lamarin sa ya kasance da Fir'auna? Ba ka Fir'auna ne shirga mai tambayoyi na Qur'an, duk tambayan da Aka yi masa, sai Allah ya bashi amsar tambayar. Ce fama balul qurunil ula, fama balul qurunil ula. Qala ilmuha inda rabbi.
قال فما بال القرون الأولى؟
Na'am.
قال علمها عند ربي لا يضل قال علمها عند ربي في كتاب لا يضل ربي ولا ينسى.
To Allah madaukakin sarki yake ba da labari, ya ce dan iskancin Fir'auna da ya zo yana aka zo ana masa wa'azi, Annabi Musa na masa wa'azi, to yanzu ne ka zo kana min wa'azi, kana min faɗakarwa, kana cewa kaza, kana cewa kaza, kana cewa kaza, to karnonin da suka wuce a baya kuma fa su kuma a cikin wani sha'ani suke? Ya Allah ya bashi amsa, ya ce ilmuha inda rabbi, ilimin wa'annan karnoni din yana gurin Ubangiji na, fi kitab, kuma la yadillu rabbi wala yansa, Ubangiji na baya bata kuma Ubangiji na baya mantuwa. Saboda kai ma manzo Allah, duk wata tambayar da suka yi maka, kar ka damu, kwantar da hankalinka. Ba suna ba tambayoyin ƙural ba? To tunda kai ɗan aikanmu ne, sakonmu kake isarwa, to za mu ƙarfafa ka, kuma duk tambayar da aka tambaye ka za mu baka amsar da za ka bayar, kuma amsa ce wadda in ka bayar da ita to ka rufe bakin dukkan wani mai tambayar banza. Aka ba su kissa filla filla, dalla dalla, wara wara suka ji. Saboda haka Allah ya ce masa wala ya'tunaka bi masalin, ba za su zo maka da wani misali ba, bi ma'ana ba za su zo maka da wata hujja ba, ba za su zo maka da wata tambaya ta shubuha ba, ko su bijiro maka da wani abu wani su kure ka, illa ji'naka bil haqqi, sai mun zo maka da gaskiya, wa ahsana tafsira, da kuma fi kyawun fassara. Ga abin da ya shafi mahaifiyar Annabi Isa ma, Maryam. Can lokacin da Allah yake ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labari ma game da wannan, ko suna da irin wayannan tambayoyi, sai su ce ko wani abu can wajen su ji ka sani ko baka sani ba, wai saboda su tatile kafan ka su rufe bakinka. To Allah ba barin ai haka. Saboda haka babu abin da za su zo maka da shi sai mun zo maka, sai mun kawo maka abin da za ka maida musu martani da shi. Shi yasa za ka gani Allah ya gafarta wa Dr. Idris Abdul Aziz, ba don ya rasu ba. Ba yadda yan bidi'a ba su yi ba su rufe bakinsa. Allah ya gagara. Sun gagara. Dai ta inda suka fito sai Allah ya kawo amsa. Dai inda suka fito sai Allah ya kawo amsa. Dai inda suka fito sai Allah ya kawo amsa. Ba su taɓa kawo ta shubuha ɗaya da ba a yi kutubol da ita aka taka ta aka markaɗe ta aka wargaza ta aka yi kashe-kashe da ita ba. Ya sun gama shirya shubuha ta ce a ta ai in ka ce kar a yi tawassuli da wani, kar a kama abin nan ɗin wani, ai in za ka je gurin gwamna dole sai ka bi ta protocol, sai ka bi ta waye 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 waye. Aka ce kai, abin da ya sa shi gwamna yake kafin ka je gurinsa, ai gwamna yana jin tsoro, ɗan adam ne, bai san waye ne kai wanda ka zo ɗin ba, kuma za ka iya cutar da shi. La'alla wani mai cutar da shi ne shi bai san gaibu ba, bai sani ba, idan ya iso gurinsa kai tsaye ba tare da an bincike shi ba zai iya cutar da shi. Amma Allah kuma wa zai iya cutar da Allah? Sa'annan shi ɗin wanda yake son ya, wato wanda yake son misali yayi addu'a ko ya nemi wani abu a gurin Allah ɗin, Allah bai san shi ba? Allah ya san shi, Allah ya san inda yake, Allah ne ya saka masa tunanin ma da yake yi ɗin, kuma Allah ya san ma in tambaya zai yi, me zai tambaya, in wani abu zai nema, me zai nema, in wani abu yake buƙata, me yake buƙata, duk wannan Allah ya sani. Amma gwamna shi ya sani ne? Saboda ku je ku tafi ga misalan ku na banza da wofi, misalan ba za su yi amfani ba, gari ya waye. Saboda haka bayan annabawa ma, bayan Allah masu kira saboda Allah, Allah yakan ba su hujja da za su yi ja'in ja da ‘yan bidi'a da ‘yan shirka da marasa son gaskiya. Duk tambayar da suka kawo sai kaga Allah ya kawo amsa mai kyau wadda da an ba su wannan amsar ba su da bakin magana. Wala ya'tunaka bi masalin illa ji'naka bil haqqi wa ahsana tafsira. Allah ta'ala ya samu dace. Gaba sai Allah ya ce.
الذين يحشرون إلى جهنم، الذين يحشرون على وجوههم إلى جهنم، أولئك شر مكانا وأضل سبيلا.
Sai Allah madaukin sarki ke magana kan kafirai. Subhanahu wa ta'ala yake cewa alladhina yuhsharuna ila ala wujuhihim ila jahannam. Allah ce ula'ika sharrun makana, ula'ika sharrun makana. Allah madaukakin sarki ya ce waɗanda za a tashe su gobe kiyama kafirai kenan zuwa wutan jahannama. Allah ce waɗannan su ne mafiya sharrin matsayi, su ne mafiya sharrin matsayi. Duk wanda aka ce zuwa jahannama za a tashe shi kan ai mafi sharrin matsayi ne. Aka ce yau ba za a tashe ka a kai ka wata gida ta alfarma, ta hutu, ta jin daɗi, ta walwala, ta morewa, ta miƙe ƙafa, ta washewa, ta shan shagali. Ai kaka zuwa ga rayuwa ta hasara, kuma kafirai ne ake musu irin wannan. Allah ce ula'ika sharrun makana, wannan su ne mafiya sharrin matsayi. A ce za a tashe ka dai ba inda za a tashe ka sai zuwa jahannama. Kai kan ka sami matsayi mafi muni, ka samu guri mafi muni, tunda wannan shine makomarka. Kuma a zo ana janka a matsayin kafiri, za a kai kafiri wuta ba da kafafa yake tafiya ba, da fuskansa za a dinga jansa, da fuskansa za a dinga jansa. La'alla mai tambaya tambaya ce, to ya za a yi kuma ya dinga tafiya akan fuskarsa? Shi yasa ma aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin riwaya wanda Imam, wato riwayan hadisi na Imam Bukhari da Imam Muslim, hadisin Anas bin Malik, Allah ya kara masa yarda, cewa to Allah gashi na tafiyar da su akan kafafunsu anan, to da ya kuma Allah zai tafiyar da su akan fuskokinsu? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, yace Allah da ya sa su suka yi tafiya akan kafafunsu shine mai iko ya sa su yi tafiya akan fuskokinsu. Saboda haka akan fuskokin za a ja su. Kaga ai walakancin ya kai ƙarshe. A ce ma za ka tafi jahannama sai an ja ka akan fuskarka. Me yasa aka maka haka? Sakamakon abin da kai a duniya, ka ci gaba da yi wa Allah shirka, ka ci gaba da haɗa Allah da wani. An gwada maka halal ka ki yadda, an gwada maka haram ka ki yarda, an maka nasiha ka ki yadda, an ɗora ka an kan turba ta ƙwarai ka ki kaji, ka ci gaba da kafirci, ka ci gaba da shirka, ka ci gaba da saɓon Allah, ka ci gaba da yin abin da ka ga dama. To yau Allah zai gwada maka kai ma yadda kake. To shine Allah ya ce wa'anda za a tashe su akan fuskokinsu zuwa wutan jahannama, alladhina yuhsharuna ala wujuhihim ila jahannama, wa'anda za a tayar da su akan fuskokinsu suke tafiya, ake jan su zuwa wutan jahannama. Ula'ika sharrun makanan, wa'annan su ne mafiya sharrin matsayi, wa adallu sabila, kuma su ne mafiya ɓacewa ga hanya. Allah ka tsare mu, Allah ka sa ba mu bane. A wata ayar Allah yake cewa man ja'a bis sayyi'ati fa kubbat wujuhuhum fin nar. Wanda ya zo wa Allah da mummuna, yayi abin da bai dace ba, ya saba wa Allah, ya bijire wa Allah, yayi ma sha'arsa, idan aka ɗauke su sai a kifa su akan fuskokinsu cikin wuta. Ɗan wuta in za a sa shi a wuta, akan fuskansa ake kifar da shi. Ka gani ko faɗuwa kai yanzu idan ka buga fuska, to rauni ya fi muni. Duk faɗuwa da za ka yi ko duk raunin da za ka ji, ɗan raunin ba fuska ya shafa ba ya fi sauƙi. Kuma ko jinyar rauni wanda yake na fuska da raunin da yake ba na fuska ba iri ɗaya ba ne. Raunin fuska ya fi wahala. A wasu ayoyin Allah yake cewa yawma yushabuna fin nari ala wujuhihim dhuqu massa saqar. Allah ya ce ran da za a dinga jan su akan fuskokinsu a cikin ina, a cikin wuta.
Ana ce musu zuqu massa saqar, ku ɗanɗani shafan wutan sakar, ku ɗanɗana ku ji. Ba kun ce ku ne iyayen taurin kai ba? Ba kun ce ku ne kangararru marasa mutunci ba? To sakar za ta yi maganin ku. A wata ayar Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa nahshuruhum yawmal qiyamati ala wujuhihim umyan wa bukman wa summa. Sai Allah ya ce ma'awahum jahannam kullama khabat zidnahum sa'ira. Allah ya ce ran da za mu tashe su ran tashin alkiyama akan fuskokin su umyan, suna makafi, sa'annan kuma suna bebaye, sa'annan kuma suna kurame. Ma'azallah. Allah ce ma'awahum jahannam, makomansu, matattaransu, mazauninsu wutan jahannama ne. Kullama khabat, duk lokacin da ta lafa ita wutar, ba wuta takan ɗan lafa ba, zidnahum sa'ira, sai mu ƙara musu zafin wutan, mu ƙara musu ruruwan wutan, mu ƙara wa wutan ƙarfi don ta ci da kyau, ta yi maganin masu taurin kai, wanda a duniya aka musu wa'azi suka ƙi ji, aka musu nasiha suka ƙi ji, aka musu faɗakarwa suka ƙi ji, suka yi kunnen uwar shegu, suka ce sai sun sheƙe ayarsu yadda suke so, to su ma a sheƙe su a cikin jahannama. Saboda haka Allah ya ce ula'ika sharrun makanan wa adallu sabila. Wannan su ne mafiya sharrin matsayi, kuma su ne mafiya ɓacewa ga hanya madaidaiciya. To shine har Allah ya tambaya, ya ce to shin yanzu waɗanda aka yi musu irin wannan sakamako ɗin so suka fi alheri ne ko kuma inda aka yi su aljanna? A zalika khairun am jannatul khuld? Haka shine mafi alheri ko kuma aljannan dawama? Aljannan dawama shi yafi alheri. Allah ka ba mu aljanna. Allah ka raba mu da taurin kai. Allah ka raba mu da kangarewa. Ya Allah, kar ka sanya mu daga cikin waɗanda suke kangarewa akan gaskiya, waɗanda suke kangarewa akan matsalar shari'a. Wallahi abin mamaki, yanzu akwai mutumin da zaka zo kana ja masa aya ƙiri-ƙiri, ya san aya ce, wallahi zai ji ayan kuma ya fita da ita, musamman ma cikin mata. Amma ba ya ce mata kawai suke haka ba. Yanzu kwanaki can baya akwai wata mata, mijinta ya karanta mata aya. Ina karanta ayan, kafin ya fassara mata ayan ta fassara masa, ta yi masa bayani, ta yi masa fassarori da yawa. La'alla ma kila ce masa Ibnu Kasir ma ya ce kaza akan wannan ayan, Imam al-Qurtubi ma ya ce kaza akan ta, kuma hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma ya fassara aya ce kaza, to ba zan yi aiki da ita ba. To wannan mene? Ba iskanci ba ne wannan? Isgilanci ne. Ko mata suna irin wannan abu, suna ganin kamar wai cinyewa ne, wai ita haka, wai ta gode, ita ƴar iska ce, irin ita ma wata fitsararriya ce, wai ta iya iskanci, ta iya ba da haushi. To kaga wannan kuma jahilci ya shigo ciki. Duk ba haushinka ka ai ba za ka ba da haushi akan abin da ya shafi ayar Allah ba, ya zama wani abu can daban. Amma fa kin san ayar, kin san fassararta, kin san ma'ananta, kin san tafsirinta, amma ki ce gashi kin san tafsirin amma ba za ki aiki da shi ba. Ma'ana kenan an karanta maka, an fassara maka, to sai me kuma? To malam, lokacin kai ya za ka yi? To aya ka ɗauko, kana gani dai yanzu ka kai ta wani gurin za ta yi imani, ka karanta mata aya, to ta riga ka fassara ayan, kuma ta ma fi ka sanin ilimin ayan ma. To malam, inda kai ne ya za ka yi? Kaga irin wannan in ba ka kai zuciya nesa ba, sai ka kai mata abun loma, abin da ake loma da shi ɗin nan, ko ba haka ba ne? Ah, to ka kai mata aya ta gwada maka ita ja'ira ce. Irin haka shi yake kaiwa wani lokaci ake samun mummunan abu mara kyau. Shi yasa wallahi in kaga abu ya faru tsakanin mace da namiji, ka daina sa bakinka. Mutane da yawa yau zalunci ya musu yawa. Yanzu ya abu ya faru tsakanin mata da miji, wani abu ya faru, mutane ba su sani ba, ba sa nan aka yi, ba su halarta ba, ba a kira su shaida ba, ba su zauna a gurin ba, ba a kira su masu shari'a ba, Ba su san me ta yi masa ba, ba su san me ya mata ba. Kawai sai ka ji suna ta fashin baki a gari. Ai wallahi tallahi wane kaza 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 yi wa matarsa, wallahi kun ga irin kullin da ya mata kuwa, da kaza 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 ya mata kaza, kuma wallahi babu abin da ya masa. Ka ji makaryaci azzalimi, ka sani kana na a lokacin. Idan haka in ya faru ka ce Allahu a'lam, Allahu a'lam. Kana gani ana wallahi na sha yin shari'an mata malam, shari'an rikicin aure tsakanin mata da maza ban san adadinsa ba. Wani lokaci irin wannan abin ya bijiro, wallahi sai in kai kusan sati ɗaya ina wannan shari'ar a gidana. Sai mata ta tattaro abu ta kawo maka, wallahi na sha in zo in yi bincike sai in samu ƙarya ne. Sai gashi an zo an zuba bayani a ƙasa, kowa ya yi nasa. In kana son ka yi maganin maƙaryaci, kira wanda yake kawo ƙaransa. Ko ba haka ba ne? Ya mun kaza, mijina ya mun kaza, mijina ya mun kaza, ya mun kaza, ya mun kaza. Ce to je a kira shi su. Ko ba haka ba ne? Yi bayaninka. In dai kai mai hankali za ka gane mai gaskiya ai, za ka gane mara gaskiya. Kuma in ƙarya yake faɗa ba zai iya maimaita ƙaryan a gaban wanda yake wa ƙaryan ba. Amma inda kai sai shi ne dai ya gamsar da kai, dai ya gamsar da kai zai iya gwada cewa shi ne mai gaskiya. Shi yasa duk mutumin da yake shari'a baya jin kowane ɓangare to azzalimi ne. Kun ji? Duk mutumin da yake shari'a tsakanin mutum biyu bai ji ɓangare ɗaya ba to azzalimi ne. Saboda zai zalunci ɗaya. Kuma yadda ɗan adam yake, ɗan adam yana da son zuciya. In abu ya faru ba zai faɗi haƙƙin dai shi kaɗai zai zo, to zai faɗi abin da zai kare kansa ne. Zai faɗi abin da duniya za ta gamsu ta ce shi ne mai gaskiya. In wancan ma ya zo, shi ma in ya zo ya fara bayaninsa, zai maka bayanin abin da in duniya ta ji, ko kuma kai da yake gaya maka daga kai sai shi, in ka za ka ce kai, amma an zalunce shi. Amma inda za ka zo ka haɗa su wuri ɗaya sai ka ji ba haka ba ne. Shi sa wallahi wani lokaci in ka ga abu ya faru, to ka daina yin katsalandan ɗin sa bakinka a ciki, tunda baka nan, baka san ya aka yi abin ya faru ba. To yanzu irin wannan mata da ta yi wannan abin, kuma za ka samu wani mummunan abu ya mata, a afan ta masa, za ka samu bata kyauta masa ba, tunda ka je har ya ja mata aya, amma kuma gashi ta fassara ayan, ta ce ta san ina ce aya kaza yake faɗa, daidai inda Allah yake cewa kaza kaza, ma'anar fassararsa kaza ne, da kaza da kaza da kaza, to ba za ta yi aiki da shi ba. Kaga lokacin kuma ai sai bugu ko? Ko ba dukan mata ne? Ya malam? Malam ba dukan mata? Ah. Na san ce ba dukan mata ne ai. Amma jahilai ne suka ce ba dukan mata. Ko malam? Ana dukan mata? Ana dukan mata. Na ƙara faɗa. Ana dukan mata kuma a ƙur'anance, sai dai jahilin da bai sani ba.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم.
A maka mana ayan kusan nan, wallati takhafuna
واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن.
Na'am.
فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا.
Aha. Inna Allaha kana aliyan kabira. Allah madaukakin sarki ya magana ya ce mata masu taurin kai waɗanda suke bijirewa mazajen su, Allah ya ce na farko ku yi musu wa'azi. Wance ka ji tsoron Allah. Sauran wasu nau'o'in ƙauracewa wadda shari'a ta yarda da su. Kayi wannan bata ji ba. To na gaba kuma sai me? Fadribuhunna, ku dake su. Yawwa. Zane su. Kusan mata ba sa son wannan ayan fa. Mata ba sa son wannan ayan. Na san a cikin gidaje suna ce kun ji shi ko? Kun ji shi ko? To ba ni ba ne aya na karanta, ko ma ku je ku karanta ta. In ba ku iya fasarar Larabci ba, akwai fasarar Hausa na marigayi Abubakar Mahmud Gumi. Ku je ku dubi sura ta 4 a cikin Alƙur'ani, aya ta 34.
Sura ta 4 aya ta 34, Allah ya ce in aka wa mata wa'azi ba su ji ba, aka ƙaurace musu ba su ji ba, to sai maganin kura. Fimo, in ji Fulani. Sai dai dukan ne dai aka ce ba irin duka na hauka ba. Kar ka nemo faskare ka ta jibga mata kamar ka samu burgu. A'a. Kar ka ɗauko ta bulala ka dinga dukanta kana fasa jikinta kaman, a'a. Amma dai ka dake ta ta ji zafi. Malam kaji? Ta ji zafi. Ta ji zafi. In da ba za ta ji zafi, to me amfanin dukan? Me yasa ake duka? Saboda a ji zafi. Idan aka ji zafi kuma a faɗaku. Ko ba haka ba ne? To sai aka ce a wai a dukan ma in za a yi, wai sai kai haka da hannun riganka, wai haka, wai haka, wai ka dinga yin haka, haka, haka. To wannan a ina aka samu wannan hujjar? Wallahi babu ita. Maganan duka da aka ce ka dake ta ta ji zafi. Yawwa, ta ji zafi. Amma dai ba kar ka mari fuska, an hana fuska. Amma sauran jiki ma daka, yadda ba za ka karya ta ba, yadda ba za ka mata wani mummunan illan da ya wuce misali ba. A'a, ka mata duka wanda ya dace. In ka yi baka da laifi. Amma jahilan musulmai yau sun ɗauka mai dukan ma, mai dukan wanda ya daki mace kawai ma kamar ya fita daga addinin musulunci ne, saboda jahilcinsu. Shi za ka ce mutane su dinga karatu, ko dinga karatu. Yana ce ya daki mace, la ilaha illallah, ya dake ta don girman Allah, har ya dake ta da hannunsa, amma lalle wannan ba shi da imani, kaza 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 kaza. Ai haramun ne dukan mace, in ji uban wa. Ina ce ba zagi ne ba ko? In dukan mace ya kama a dake ta, dama dukan ba ma san can, ai ba dukan ma dole ne ke sawa ai. Kai ne kana san sai ka daki matanka? In ka daga hannunka ka ɗora akan mata, to jahilcinta ya wuce misali. Daƙiƙiya ce, ba ta ganewa, ba ta fahimta, ba ta ji. Ayoyin Allah ba su da tasiri a gurinta, hadisan annabi ba su da tasiri a gurinta, dole ka dake ta. To ba za ka da ita, ka mata wa'azin, o ina, ka ƙaurace ɗin, ina, ka yi faɗakarwan, ina. Shi yasa za ka ga wani lokaci sai ga wani namiji ya je ya yi wani abu ana ta zargin sa, amma in ka binciki abubuwan da suka faru kuma sai ka ce to gaskiya abin da aka masa dai ba a kyauta ba. Duk da gaskiya wasu mazan wani lokaci su ma suna duka wanda ya wuce misali kuma na dabbanci. In ka ɗauko faskare ka, ina mace za ta iya ɗaukan faskare kai kuwa? Haba abin nan gwarzo, ka ɗauko faskare ka kashe ta za ka yi kenan ai. A ka yi mata duka dai ta ji zafi. Yanzu ka ɗan samu ɗan bulala ka ɗan zare ta, akwai laifi? Malam, ina tambayan ka ne. Malam, malam, wai in ka samu ɗan doron nan ka ɗan zane mata, wai ka laifi? Dukan dai kar ka yi mummunan duka, irin dukan nan da ake wa bayi shine aka hana. Ko? Irin dukan da ake wa bayi, kamar yadda annabi ya faɗa, ce yayin ɗayan ku zai daki matansa ya mata duka irin dukan bulala, irin bulalan da ake wa bawa. Sa'annan kuma ta iya yiwa a ƙarshen wannan wunin ma ya ce yana buƙatar alaƙa da ita. A ka yi duka dai daidai ruwa daidai gari, amma kuma ba dukan mutuwan zuciya na hannu riga ba. Wannan ƙarya ne, ba haka ba ne. Ina fata muna fahimta. To kaga wancan matar fa aya aka karanta mata, ta ƙarasa fassaran ayan, ta masa ƙarin bayani, wata ce ba ta aiki da shi ba. To wannan mai take tunani tsakaninta da Allah? Shin tana ganin wannan izgilancin da ta yi ɗin nan ya tafi a banza? Allah zai ƙyale ta? Allah zai batta? Allah zai kawai ƙyale ta haka nan kawai ta tafi a banza? Ƙaryanta. Wallahi ayan Allah ya wuce wasa. Saboda haka ga waɗanda suka karyata ayoyin Allah akwai babban matsala tare da su. Kuma ranar gobe kiyama Wanda ya ƙaryata ayan Allah kamar ya tafi akan ƙaryata Alƙur'ani, shi kan kafiri ne. Wanda kuma bai ƙaryata ba, aka masa nasiha ya dinga wa ya ƙi aikatawa, bai yi izgilanci da shi ba, mai saɓon Allah ne, shi ma ya cancanci Allah ya azabtar da shi gobe kiyama. Saboda haka in aka maka wa'azi ka ɗauka, in an maka nasiha ka ɗauka, in an ja maka aya ka ɗauka, in an ja maka hadisi ka ɗauka, in aka maka nasiha na addini ka ɗauka. Wallahi wanda ya maka nasiha mai son ka ne, wallahi masoyinka ne. Mai karanta maka ayan Alƙur'ani ya fi mai baka miliyoyi kyauta. Ko? Amma haka mutane suke ɗauka? Haka mutane suke ɗauka? Yayin da wanda ya ja maka aya ɗaya da wanda ya baka kyautar miliyan 10 a gurin mutane wa fi? Ya mai miliyan 10. To, aran mai ce mai 1,000 ma. Wallahi haka ne, mai 1,000 ma, yanzu ne ba kyautan kuɗi ai ka fi ganin darajarsa. Yanzu me ba gana rena malamai ba? Kaga malamai na ɗaukar da mutunci ne? Sai kaɗan kaɗan suke ɗaukar malami da mutunci. Malami banza ne, wofi ne, shashasha, musamman idan ba shi da kobo. Ko? Ko malami ne haka ana rudududududu ana gudu zuwa gurin sa, wallahi yana da abin duniya ne. Ko ba haka ba ne malam? Mai abin duniya an fi gudu zuwa gurin sa. Saboda ana sa tsammanin la'alla yau kullum ana zuwa wata ran za a ɗan hango shi, in aka zo wata 'yar bonanza ta shafe shi. Ko ba haka ba ne? Wallahi haka ne. Kowa malam wani yana da capacity. Yana da haka da gaskiya ne. Damuwarsu ba ayan ba ne, wannan capacity ne. Allah ka tsare mu. Allah ka mana gafara. Kusan ina ganin lokaci yayi. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu ladarsa. Abinda muka kuskure Allah ya fi mana. Allah ya sa Alƙur'ani mu dinga la'akari da shi, mu dinga ɗaukan karantarwarsa. Ya Allah, kar ka sanya mu cikin masu ƙauracewa Alƙur'ani. A gaya mana hukunci mu ce ba za mu aiki da hukuncin ba, a hana mu abu mu ce ba za mu hannu ba, a ce mu yi abu mu ce ba za mu yi ba, a ce mu bar abu mu ce ba za mu bari ba. Allah kar ka sanya mu cikin su. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
Daddy, Allah ya sa ma.